Wannan haɗin na amare ne zalla da 'yan mata da za su yi aure. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum ‘yan uwa. Muna roƙon ku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa. Sannan kuma muna roƙon ku ku danna mana subscribe. A yau sabon darasinmu zai taimaka muku sosai matuƙa. Wannan haɗin yana da muhimmanci sosai. Idan kina so ki matse gabanki, to ki yi wannan haɗin ki sha mamaki. Domin ƙarin bayani, ga bidiyon nan mun aje muku domin ganin cikakken bayani akan yadda za ku yi wannan haɗin. Ga abubuwan da za ki buƙata domin yin wannan haɗin. Na ɗaya, ƙwallon mangwaro. Na biyu, zuma. Na uku, kaltuffa. Na huɗu, garin bagaruwa. Na biyar, ruwan kankana. Idan kin samu wannan kayan haɗin da muka lissafa, shi ƙwallon mangwaro sai ki shanya ya bushe, sai ki dake shi ya yi gari, sai ki haɗa da zuma ki matsi da shi. Za ki ɓarayin ya yi kamar 48 hours a gabanki. Bayan haka sai ki samu kaltuffa ki saka a ruwan ɗumi, ki samu auduga ki ringa wankewa. Bayan haka sai ki samu garin bagaruwa ki dafa, sai ki zauna a cikin ruwan kamar na tsawon minti 20. Sannan sai ki samu ruwan kankana kaɗan ki tsane shi da auduga, sai ki sa a gabanki. A gaban naki ki bar shi na tsawon kamar minti 10, sai ki cire. Domin ƙarin bayani za ku iya ajiye mana comment ɗinku. Sannan muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.